Yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. A jamhuriyar Nijar, wata gamayyar ƙungiyar matasa 'yan sa kai ta gargaɗi al'ummomin ƙasashen Afirka, musamman matasa, da su yi taka tsantsan don kaucewa fadawa tarkon ƙasar Rasha. Lura da abin da suka kira farfagandar da shugaba Putin da makarabansa suka kaddamar a matsayin wata dabara hamayya da ƙasashen yammaci masu daɗaɗɗiyar hulɗar kud da kud da ƙasashen nahiyar ta Afirka. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana ƙarin bayani daga birnin Yamai.
Tun a ranakun farkon yaƙin da ta kaddamar a Ukraine, ƙasar Rasha ta shiga yunkurin ƙarfafa hulɗa da ƙasashen Afirka da nufin wanke kanta daga zargin keta dokokin ƙasa da ƙasa, kuma hakan na faruwa a wani lokacin da aka jima ana kace na ce game da matakin girke dakarun kamfanin Wagner a Mali da sunan yaƙi da ta'addanci, inda yau sama da shekara guda har yanzu matsalolin tsaro na ƙara ta'azzara a ƙasar. A sanarwar da suka fitar, matasan gamayyar Jeunes Engagés pour le Niger na cewa abubuwan da ke wakana a halin yanzu alamomi ne da ke fayyace ainihin abin da ke tafa da Rasha a yankin Sahel. Buba Idrisa shine jagoran wannan tafiya.
Rasha abun da take so ta yi yanzu, tana so ta doka arzikinmu, abun da mutane suka yi da. Akwai abubuwa da yawa take man nema a kasashenmu. Projet wanda mutane da yawa suka kawo, les Américains, les Français, les autres pays. Kun goyi abubuwan da suke yi ƙasashenmu. Suna aikin kigama. Kun taba gani projet kin Russie? Kun taba gani cikin duniya an yi wani matsala da aka gani Russie ta kawo taimakata? Mutane wanda ba su gane ba su suna bin su.
Wani abin lura a yau, an kai matsayin da gwamnatin rikon kwaryar ƙasar Mali ke ɗaukar kanta a matsayin 'yar gatar shugaba Putin, yayin da a dai ɓangare Kanal Assimi Goita da mataimakansa suka shiga raba gari da ƙasashen yammaci irin su Faransa da suke zargi da gwada ɗabi'u irin na mulkin mallaka. Sannan abubuwan da suka wakana a washe garin juyin mulkin Burkina Faso na ranar 30 ga watan Satumba kwakwarar hujja ce da ke nunin Rasha na neman haddasa hatsaniya a ƙasashen Afirka, in ji gamayyar Jeunes Engagés pour le Niger.
Burkina sojoji suna riƙe da tutar Rasha suna ta abun. Ça c'est malheureux, kumya ne. Mu san kiwon kasanmu, mu san abun da muke so cikin duniya. Kowa ya san Rasha babu 'yancin da adam, babu demokrasi cikin shi. Don yaya za mu kawo su zo su taimake mu mu yi mulkin kasan mu, alors que ko cikin kasan su ba su yi irin aikin wannan?
Da yake tofa albarkacin bakinsa a game da matsayin gamayyar tajen, shugaban ƙungiyar Voix des Sans Voix Alhashi Nasiru Saidu ya ce matasan sun yi dogon tsinkayen da ya kamata a ɗauke shi da muhimmanci.
Kwanan baya wasu 'yan farar hula na a ƙasar nan cikin wani jerin gwano, su ma mutane suna ɗaga wai tutar ƙasar Rasha. Rasha babu demokradiyya. Rasha babu kare hakkin ɗan adam ko guda. To menene abun da ka sa wa ɗan farar hula ya nace ya ce ai aiki da Rasha, kuma bayan shi ɗan farar hula yana kokowar demokradiyya da kare hakkin ɗan adam? Kaga abu ne na yawo da hankalin 'yan Afirka, tunda duk waɗanda ka wannan gwagwarmaya ta bayan goyon Rasha ba banza na suka yinta ba, akwai zare a cikin naɗi.
Gamayyar Jeunes Engagés pour le Niger ta ƙudiri aniyar ci gaba da jan hankulan al'ummomin Afirka akan maganar haɗa kai a dukkan wani batun da ya taso.
To jama'a, assalamu alaikum. Muna muku godiya da kuka karɓi kira kuka zo nan ga don ku ji sanarwa wadda ƙungiyar M62 ta huɗu a rana ta yau. Kuma muna ma 'yan Nijar duka gaba ɗaya godiya. A sanin kowa ne, 18 ga wanga watan da ya huce, ƙungiyarmu ta M62 ta yi kira ga 'yan Nijar don su huto mu nuna ma duniya rashin jin daɗinmu game da yadda ake ikon Nijar ta ɓarki daban-daban, musamman ma ta ɓarkin ƙarin kuɗi da aka ma man fetur cewa da gazuwal, da kuma ta ɓarkin tsadar rayuwa. A sanin kowa ne tsadar rayuwa ta ma al'ummar Nijar katutu, da kuma cewa da rundunar sojoji na ƙasashen Turai da suka zo suka mamaye mu. Al'ummar Nijar ta jima da take cewa ban mu da buƙatar waɗannan sojojin saboda ba su zo ba don su kama muna yaƙi da ta'addanci kamar abin da suka ce shi ya kawo su. Don haka 'yan Nijar da mu M62 muka ce muna fata masu iko su gano da waɗannan ba abokan kokowa ba ne ba, kuma su sallame su.
Da kuma muka ce hallau muna jinjina ma shugabanni na ƙasar Mali game da kokuwa wadda suke gayi ta ganin cewa sun kare mutuncin al'umman Mali da kuma mutuncin al'umman Afirka gaba ɗaya, musamman ma ta wajen cewa ƙara da suka shigar da a can kotun mulkin duniya game da cewa ya kamata a ba su dama su hudda hujjoji waɗanda ke nuna cewa ƙasar Faransa tana da hannu cikin ta'addancin da yake mamayar mu a ƙasar mu ta Sahel da kuma ƙasar Mali. Bayan haka nan, muna bayan wata rana game da ganin cewa ba mu samu biyan buƙata ba, halau muka ce ranar 9 ga wanga wata da muke ciki na Oktoba. Ranar 9 ga wanga wata na Oktoba.
30 ne, 30.
Ranar 9 ga watan Oktoba muka ce za mu hutowa mu ci gaba da jerin gwano a ganin cewa mun samu biyan buƙata ga waɗannan matsaloli da muka faɗa muku. To, muna nan sai muka ji kwaram magajin garin Yamai ya ce ba ya bari ba mu yi wannan hitowa. Kuma bai ba da wasu hujjoji waɗanda za su nuna cewa akwai matsala wadda take iya hana mu huto. Da yake ma mun huto 18, babu wata matsala, 18 ga wata da ya huce ba a yi matsala ba, kenan ba a iya kwatantawa hitowar da za mu yi 9 ga wata tana da matsaloli. Da yake mu muna ƙungiya ce wadda take aiki da dokoki da kuma hankali na aiki da doka, muka tai gaban kotu, muka ce ma alkali ya diba wannan magana. Alkali ya ce muna a ganin shi wannan magana da magajin garin Yamai ya yi shi ma ya yi na'am da ita. Muka ce halas, ba matsala, mu masu aiki ne da dokoki da hankalin dokoki, muka ce mun yi na'am. To bayan haka nan muka ce to a yanzu tun da dai kokuwar ga ba bari ba za mu yi. Matsaloli waɗanda muke ga fuskanta da muka huddo muka gaya ma duniya kowa ya san da su, ba a samu ba ci gaba. Masu ikon mu ba su ɗauki matakai ba na su ba da haɗin kai game da abubuwan nan da muke ga tambaya a yi ma al'ummar Nijar da amfanin al'ummar Nijar. Muka ce babu ja baya. Muka ce za mu shaida ma duniya. Kowa shi gano da a cikin jamhuriyar Nijar mun hita cikin ɓarki na demokrasiya. Masu ikon mu yau suna amfani da ƙarfin iko don su hana ma al'ummar Nijar ta yi amfani da abun da doka ta ba ta dama na ta yi. Kuma waɗannan abubuwa in aka tsaya aka lissafa suna kama da jan faɗa tsakanin su hukumomi da mu al'umma, tunda ba shi yiwuwa ne a jamhuriya, a rayuwa ta demokradiyya, masu iko su ce za su amfani da ƙarfin iko su dinga takura ma al'umma, su dinga musguna ma 'yan ƙasa, su dinga hana ma 'yan ƙasa su yi amfani da abun da doka ta ba su dama ta yi. Muka ce wannan yana ɗaya daga cikin neman fitina. Muna son duniya ta shaida da cewa mu aikinmu da muke yi cikin dokoki, cikin hanyar dokoki muke ganin shi, amma masu iko ba su sa haka nan. Kenan in wani abu ya biyo baya, al'umma duniya duka su san ina ya samo tushe. Daga nan muka ce duka wannan take-taken dokoki da hukumomi suke yi na su hana mu mu yi abun da doka ta ba mu dama, kuma ba su kawo muna sauyi ba cikin yanayin rayuwar mu ta al'ummar Nijar, za mu ɗaukan matakai mu ci gaba da kokowa. Wannan abun bai kawo muna wani fargaba ko wani tsoro, a'a, zai ƙarfafa muna ƙarfin gwiwa na mu ci gaba da kokowa sai mun samu biyan buƙata. A da haka muka ce muna kira ga duka ƴan Nijar, maza da mata, ranar 30 ga wanga wata wanda muke ciki, kowa ya huto da bibi, mu yi jerin gwano, mu yi zanga-zanga, mu nuna ma duniya rishin jin daɗin mu game da yadda ake ikon mu a jamhuriyar Nijar. Mu nuna ma duniya cewa al'ummar Nijar ba ta yarda ba kuma ba ta taɓa yarda ba da yadda ake yi muna milki na kama karya, milki na danniya a jamhuriyar Nijar. Kenan muna kira ga kowa ya shirya kamin nan mu ɗauki matakai waɗanda za su ba da dama ta duk wata hanya da za mu bi mu ɗauki matakai na ganin cewa mun huto a yanayi na jamhuriya a jamhuriyance, kuma mun yi wannan jerin gwano kuma ya samu karɓuwa, kuma ya kasa dole masu iko su dawo su gano cewa ba a iya yi ma al'umma iko da ƙarfi, dole sai an bi ta hanyar doka sa'an ake iko al'umma. Ga a taƙaice abun da muka yi niyyar faɗa muku, kuma muna muku godiya. Salamu alaikum.